Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cikin hadisi, yace thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum. Mutum uku haƙƙi ne akan Allah, ya ɗora wa kansa sai ya taimake su. Na farko, almujahidu fi sabilillah. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya fita filin daga tsakaninsa da Allah dan kalmar Allah, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda ya yaƙi dan kalmar Allah ta zama madaukakiya, manzon Allah ya ce Allah ya ɗauka wa kansa alƙawari sai ya taimake shi. Wallahi Allah ka taimake mu. Wal mukatibu alladhi yuridu ada, da mutumin da aka rubuta masa fansa aka ce zo ya fanshi kansa. Misali ka je prison, za ka ga wani akan 5,000 aka kulle shi, wani akan 10,000, wani ma ba criminal ba ne, bashi ne tsakaninsa da makocinsa, saboda kuncin rayuwa ya sa makocin ya gagara haƙuri ya kai shi aka kulle shi. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. To wannan mutumin matuƙar ba ganganci yayi ba, wallahi ya jira sai an samu wanda zai zo ya ce a ƙirga min mutum 50 cikin irin waɗannan a fito min da su, in ji Annabi Muhammadu. Haqqun alallahi aunuhu, Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya taimaki waɗannan mutanen. A mutum na uku, wannakihu alladhi yuridu al-afaf, da kuma mutumin da yake so ya aure ba don komai ba sai dan ya kare kansa daga fadawa haramu. Yana ganin matan nan suna wucewa, yana buƙata, ba shi da hali, kullum yana addu'a, inda duk aka je ta'alim sai ya turo takarda, malam a roƙa mana Allah, Allah ya ba mu hali mai aure. Wallahi ka kwantar da hankalinka, alƙawari Annabi Muhammadu ya faɗa cewa Allah ya alƙawarin zai taimake ka. Ka ci gaba, kar ka samu matsala, kar ka damu, za ka samu taimakon Allah insha Allah ta'ala. Wannakihu alladhi yuridu al-afaf, da mai aure wanda yake neman ainihin wato a kariya daga gurin Allah. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi ma. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus.